بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 26 ga watan Jumada Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1436, daidai da 16 ga watan March, shekara ta 2015. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ibn Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi Abul Abbas alaihi rahmatullah, wanda muke gabatarwa cikin wannan littafi mai suna Rijal Fikar wadda fil Islam na Allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadawi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kusan in ce mun yi ɗaliban ilimi ba zata a cikin wannan salo da muka ɗauka na gabatar da tarihin wannan hamshakin malami. Ba zata ta fuska biyu. Fuska na farko, sun saba in za a karantar da littafi a fara gabatar da tarihin mawallafin littafin ko muƙaddima ko shimfiɗa da sharan fage kafin a karantar da littafin mawallafi. To wannan ɗaya daga cikin salon da malamai kan bi ne sau da dama idan za su karantar da littafi. To akwai ɗaya ɓangaren, shine sai da mu gama karance littafin Ibn Taimiyya tsaf, manzuman da ya rubuta mai taken Manzumatul Lamiyya, sannan muka sa tarihin shi, kuma muke sa ran in mun gama akwai littafi hamshaki da Ibn Taimiyya ya rubuta wanda muke son mu tasa shi mu karanta domin mu faɗakar da kanmu da sauran 'yan uwanmu musulmi. Ba zaton da muka yi ma al'umma na biyu shine salon tarihin. An saba in za a yi tarihin malami ko wani babban mutum a ce an haife shi rana kaza ga watan kaza, sunan shi kaza, na iyayen shi kaza da sauransu. To amma a nan sai ba mu haka ba, sai muka shawo wata irin fanya na tarihin wannan dattijan malami domin mu sa tabaran hangen nesa mu ga irin wada'i da malamin ya taso. Na farko, alwada a siyasi, al-ijtima'i, al-ilmi, al-khuluqi, as-suluki, duk waɗannan ka san wani irin daga ne Ibn Taimiyya ya keto. To a irin wannan yanayi da za a karantar da bayanin tarihin irin wannan babban malami, kuma a lokacin da aka jahilci shi malamin da rubuce-rubucen shi, ana da bukatan a yalwata harshe da faɗaɗa bayanai dangane da tarihin shi. Kuma ga wanda ya san Ibn Taimiyya da rubuce-rubuce da ya yi, Ibn Taimiyya ya cancanta a zauna a yi tarihin shi in kasa 1000 aka yi, to wata jami'a ce shi Ibn Taimiyya da kanshi.
An gane wannan? Mun ji irin yadda zamanin da Ibn Taimiyya ya taso tun yana ƙarami a ƙarƙashin rigingimu da fitintunu na Tatar. Misalin wannan fa, ka iya cewa Ibn Taimiyya ya taso ne a tsakiyar jihar Borno, a garin Maiduguri, a inda ake da fitintunu da rigingimu a yau na Boko Haram. Ƙila misalin da za ka iya ganewa kenan. Amma bala'in Tatar ya ninka musiban Boko Haram. Amma abin da za ka iya ganewa, ɗauko yaƙin basasan Najeriya, ɗauko rigimar Maitatsine, ɗauko rigingimun Jos da na kudancin Kaduna, da rigingimun ƙabilanci na jihar Nasarawa, da rigingimu tsakanin Fulani da Tibabe a jihar Benue, da rigingimun da ake da shi yanzu haka a jihar Taraba. Ka hada da Boko Haram, ka ninka shi 10, ka cure waje ɗaya, shine 1/5 na rigiman Tatar. A irin wannan yanayi aka haifi Ibn Taimiyya. Ibn Taimiyya ya girma ya tarar da rikicin Tatar, wanda har sai da ya ɗaga takobi aka yi jihadi da shi. Za mu zo za ku ci Ibn Taimiyya namiji ne. Mun ji irin yadda kuma gwamnatoci suka riƙa biyowa baya, gwamnatocin al'ada da na addini, da gwamnatocin da suke ƙoƙarin raba tsakanin addini da daula, da irin yadda suke ɗaukan malamai da kima da daraja da mutunci a wannan lokaci nasu. Wannan ka kalla sai ga yanayin ya so ya kama da ƙasar tamu. To kuma wani hannun sai ga abin ba haka yake ba. Yanayin raba tsakanin addini da daula to ya yi ɗaya da Najeriya. Amma a munafunci a ƙarƙashin ƙasa akwai addinin da ƙasan teta banni, su ma haka suke. Sun yi haka ne saboda jagororin gwamnati a wancan lokaci ba su da ilimin addini, ba su goge da addinin ba kuma. Shi yasa sai suka ɗebi malamai sai suka danka masa al'amarin jagoranci, wanda mu kuma a yau ba haka ba ne. A yau malamai sun zama abin cin mutunci a tsakankanin al'umman da suke da'awan su musulmi ne. Kuma wannan alama ne daga cikin alamomin tashin kiyama. Za a waye gari malamai za su koma suna baza, suna rawa da bazan jahilai, wanda mu wallahi ba wanda ya isa mi haka. Kun gano wannan da kyau ko? Ya kai ga malamai suna son su fito fili su faɗi gaskiya, irin halin da al'imamin Nawawi ya samu kanshi a ƙarƙashin irin waɗannan gwamnatocin da muka ambata. Domin yi bayanin Nawawi da irin rawan da ya taka kafin girman su Ibn Taimiyya ai, da irin yadda gwamnatoci su ja ya ja ya tsaya akan hakikanin gaskiyan da su masu mulki ba haka suke son ai ba, duk da yadda suke ƙoƙarin su yaɗa jita-jita na ɓatanci a kan shi. Allah wannan bai dama al'imamin Nawawi ba, ya ci gaba da abin da yake gani shine daidai. Haka a yau ake ƙoƙarin yi wa malaman musulunci, musamman malaman ahalus sunna, musamman malaman da a cikin ahalus sunna suka tsaye wajen karantar da tauhidin annabawa, a kala masa kaza, a yi masa sherin kaza, a yi masa ƙagen kaza. Kun gano wannan? Abun mamaki kuma in ce abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori. Akwai wanda suka yi tattaki suka je suka aika ma wani ɗan siyasa, wai ai ni ina zuwa ina siyar da haƙƙi da 'yanci da waye na 'yan unguwa ana biya na. Ya kunyata sai ce ƙarya kuke yi.
Mutumin da na ba shi kujeran aikin haji ba ɗaya ba ba biyu ba, ya ce baya so a yi mutane aiki. Na ba shi umara ba ɗaya ba ba biyu ba, ya ce baya so a yi al'umma aiki. Na ba shi kyautan mota, ya ce baya so a yi al'umma aiki. Kowace irin al'umma ne. Mun gano wannan da kyau? Ni in zan yi hudda da ɗan siyasa, na fi ƙarfin hudda da ɗan majalisa kowane iri. Ɗan majalisa ba ɗan maula ta sidi maula ta Balaraba ba ne. Ni sai dai in yi hudda da wanda yake executive, ko dai shugaban ƙasa ko gwamna, amma ba waɗannan almajiran ba. Ko ne talakawa kuke son ku san su, ni sai dai su biyo ni, ba ku da kuke neman su zo maku ba. Sa ƙare su turo muku 'yan mata a siyana ai. Mun gane wannan da kyau ko? Na kasa gane irin wannan shiriritar. Ba ɗan siyasan da na taɓa aika mai na ce ni ya zo wajena, babu shi, kuma ba wanda ya isa a cikinsu. Ku gaya musu. Kun gane wannan da kyau ko? Sai dai su su neme ni. Kuma duk wanda ya zo zan gaya mashi, ku je ku nemi al'umma, suke da ƙuri'a. A ƙuri'a na ƙwaya ɗaya ne, sai dai ina da bakin da zan iya gaya ma waɗanda suka yarda da ni su ji. Kun gane wannan? Wasu fafutuka suke sai sun gano inda nake da kuskure, an buga ta fuskan karatu an kasa, to shine sai aka koma lalibe ta fuskan 'yan siyasa. Talauci na ban gaya ma wani ɗan siyasa, Allah nake gaya ma. Saboda shi ma ɗan siyasan nema yake yi, nema nema nake yi, kuma ba wanda yake da wannan sai Rabbul Izzati wal Jalali. To duk abin da kuka yi da waɗannan 'yan siyasan, na rantse da Allah sun gaya mun. Kalli waɗannan ƙarerayi da jama'a suke yi yanzu. Don Allah, don menene ba zan gane abubuwan da ake faɗi kan wasu malamai cewa an ba su kuɗi ko an yi kaza, zan iya yadda da cewa haka ya faru, ba ƙarya aka yi masu ba? Ni ma gani ana man ƙarya. 'Yan uwan da na taso a cikinsu muke addini, ahalus sunna, wanda nake ganin su da mutunci, su ne suke zuwa suke man irin wannan ƙarya. Kun gano wannan? Ka gaya man yadda zan yadda a ce an ba malam wane kaza, an ba malam wane kaza, imani na iya yadda. Gashi ni ma ana man ƙaryan. Ina raye fa, ban mutu ba fa. Ina raye ban mutu ba, ana man irin wannan ƙarerai da ni ko tsoron Allah ba sa yi. Kuma in ban da takaici, sauran unguwanni haka suke yi. Shi yasa ake ganin wai ku ke cin kanku da kanku saboda maita. Duk wanda aka ga cewa ya taso ya samu wata daraja, wai ƙoƙari yake a kwantar da shi. Biza za ku yi ku tafi al'arshi, domin mai yin wannan kiman yana can, ku an so ku ce ba ku so. Amma ba wani ne yake ba, Allah ne. Kun gano wannan da kyau ko? Allah ne yake yi. Wai dan me sai mutum ɗaya shi ya ga dama? Tarihi ke maimaita kanshi. Haka kakanninku suka ce, dan me za a ware mutum ɗaya a duk garin Maka a turo, ba turo wane da wane da wane ba? Waɗannan abubuwan da kuke, ku tuba ku bari. Yanzu ka je kowace unguwa, 'yan siyasan unguwan zuwa suke su makale jikin malaman. Idan aka zo neman arziki wajen malaman, sai malaman su kira sai su haɗa su. To mu zagin mu kuke, kuna mana ƙarya, ya za mu haɗa ku da shi? Ba waɗanda aka samu sun yi abin arziki sai wasu matasa masu ƙananan shekaru na girmama tunaninsu. Duk wanda suke son haɗa su da shi, sai an haɗa su da shi, kowaye. Kun gano wannan da kyau? Kuma ya kalle su da mutunci, an sai su hannu biyu biyu, ba wani dalilin ɓatanci. Ku je ku samu duk ɗan siyasan da za ku samu, kowaye, in ya rufe asiri, kar Allah ya ba shi ikon cikawa da imani. Ya faɗi sanda na taɓa kiran shi a waya na ce da Allah ya taimake ni da ƙwayan shinkafa ko gero ko naira 1 ko kuɗin mai ko man ko kaza. Duk ɗan siyasan da ke Zare ya rufa man asiri, kar Allah ya ba shi ikon cikawa da imani. Ku ce ni na faɗa. Kuma Allah ya tsine ma uwar shi albarka. Ban taɓa waɗannan abubuwan ba. Ku ne mayunwata ko ƙosa ku samu kuɗi a hannunsu, ko ku samu wani abu ku yi arziki a hannunsu. Ni ba na haka. Ni zan yi hudda, ina yi ne da babban babban ruwa ya bige ni ba komi.
Ni ba na son bugun yayyafi, dan shi ke sa maran ainihi. In zan yi huɗa sai dai da gwamna ko shugaban ƙasa. In ko ba zan yi ba, to ba zan yi ba ne. Suke zuwa wajena neman arziki. Ba wanda bai zo ba kakafinsu, da jam'iyya A da jam'iyya B, ba wanda bai zo ba, tun daga matakin ɗan majalisar jiha har ta rufa da rufin gidan. Kun gano wannan da kyau ku? Shi za ku ji tsoron Allah. Muna karanta waɗannan tarihin ne domin ka ɗauki izina ga wanda ya gabace ka. Ba daidai ba ne wannan ɓatancin, ba daidai ba ne. Ni ba na shiga gonan wani ɗan siyasa, ba abin da ya dame ni. Duk abin da Allah madaukin sarki ma wani baiwa, ya je Allah ya bashi. Ni ma in je in nemi nawa a inda Allah madaukin sarki zai bani. Jama'a, kun gano wannan da kyau ko? Na kasa gane waɗannan abubuwa da mutane suke na rashin kyautawa. Kuma mutane su ce ya kamata a ja baki a shiru. Ba gaskiya ba ne. Dole a fito fili a faɗi gaskiya. Wannan ya ce an aiko man da miliyan kaza, Allah amin, Allah ka sa aiko. Kai kuma Allah ya bakka yanda kake, talauci ya kar ka in taimake ka. Allah ka sa masu cewa miliyan 30, Allah ka ninka 30 so 30. Masu cewa 60, Allah ka ninka 60 so 60. Su kuma masu cewa ana ba da, Allah ka bar su yanda suke. Ni kuma Allah ka aiko man. Kun gano wannan da kyau ko? Na kasa gano waɗannan abubuwan da irin shirman da mutane suke yi. Wai kai in kai malami ne ba dama wai ka waye gari ka zama wani abu a rayuwa. Ai kasantuwanka malami ma ya isa ya sa ka zama wani abin ai. Kuma jama'a, yanzu harkan mai shago ba fata maguma ba ne, ba ta Zariya ba ne, harka ce ta ƙasa baki ɗaya, harka ce ta ƙasashe da daman gaske. Na rantse muku da Allah. Mun gano wannan? To me nike nema? Fata nike yin da Allah madaukin sarki ya ma malaman sunna kyakkyawan ƙarshe, ni ma Allah ya man. Duk abin da ake ba wani ɗan adam a yau, Allah madaukin sarki ya bani shi. To me nike nema? Mun gano wannan? Na gaya muku wannan ne ƙarshe in ja kunni kan ɗalibin da ya ƙara zuwa ya ce man wai 'yan siyasa sun ce kaza. Ba abin da ya dame ni da su. Na riga na sha gaban waɗannan. Mun gano wannan da kyau ko? Na riga na sha gabansu. Ba su san me suke yi ba ne. Da sun san me suke, da zuwa suke suka kwanta, duk wanda suke so sai a ce kaiwa ne, je ka ga suwa ne, kai masa abin da suke so. Mun fahimci wannan? Kuma sun riga sun makara. Za a yi ta 'yan siyasa har in koma ga Allah. Duk ɗan siyasan da zai zo ya takara kowaye, sai an ce je ka ga mai shago. Mun gano wannan da kyau ko? Allah ya riga ya ɗaukaka al'amarinmu, ba nema muka yi ba, kuma muna fata ya ta mana wannan darajar. Duk yadda ka ne muka ɓata mu, ɓatancin sai ya zama mana kwalliya. Allah zai zama mana kwalliya. Na ga samu wani makaryaci, kun gano wannan, ya je ce wai na ce wai zan ba da wai plan wai na gidan marayu da nake son a gina, ko a gidan uwar shi zan gina gidan marayu, oho, kuma in bawa jama'a. Mun gano wannan da kyau ko? In Allah da sai maraici duniya da lahira. Na kasa gane irin wannan ƙaryan. Ka ƙosa ka ɓata malami ne maka. Wasu abin da su kuma malaman da ke ƙoƙari su yada irin waɗannan sharrora a kanmu shine wai aka zo irin hayaniyan na bayan zaɓe, a zo a kashe mai shago. In an kashe mai shago, sai su ɗauki sunan. Mashirmanta ne. Da Abubakar Gumi ya mutu, akwai wanda ya ɗauki sunan shi ne? Da Jafar ya mutu, akwai wanda ya ɗauki sunan shi ne? Da Albani ya mutu, akwai wanda ya ɗauki sunan shi ne? Haka mai shago zai tafi da kayan shi. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma a ce wai a zuwa kashe ka, a kanka faro aka fara kisa? Eh, kuma mene da za a kashe ni? Me na yi in ban da musulmi dai ba su da kan gado? Me na yi? Kun gano wannan? Banda hassada malam. Shi yasa suke cewa kullul adawati qad yurja izalatuha illa adawata man adaka min hasadi. Kowace adawa ana sa ran za ta kare, Sai adawan wanda dama yana ƙinka don hasada ne na wata ni'ima da Allah ya ma. In ba ni'iman ƙarewa ta yi ba, to wannan hasadan ba za ta ƙare ba, wannan adawan ba za ta ƙare ba. To kuma kullum suna gaba, muna gaba da izinin Allah. Kun gane Hausan? Suna gaba, mu muna gaba. Allah ya sa mu dace. To duk irin waɗannan abubuwan duk sun faffaru da su Ibnu Taimiyya, duk za ku zo ku ji tsaf. Muna rayen nan fa aka yi ƙarya ka ce wai an ba Malam Albani naira miliyan 500. Malam yi Allah ya isa. Ina jima waɗanda suka yaɗa wannan ƙaryan ya za su yi da Allah ya isa nan a lahira. Ga shi ya mutu ba su nemi gafaran shi ba. Mun gane wannan? Kalira waɗannan abubuwan. Isa ku wanke zuciyanku, ku natsu, hankalinku ya kwanta. Mutanen da muke faɗin cewa abin da suke ba daidai suke yi ba, kuma sai mu koma a gefe mu makale a gindinsu. Kan me? In zan je roƙi kuɗi, na gaya muku wanda zan roƙa fa. Ni ba zan roƙi maroƙi ba, ba zan roƙi maroƙi ba. Sau duk wani ɗan majalisa maroƙi ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wanda ake ba shi jakan lalitan billions, shi zan je roƙa a wajen shi ya dumbuza ya ban. Haka to kuma ban je ba. Kuma in na ga dama in je, in je, sai me? Haram ne? Ban da nassoshin da zan faɗi ne? Kuma in na ansa kuɗi, kai ina tsoron ka ne da ba zan gaya maka ba? Gwagwarmaya nawa na shiga, daga nawa na shiga, waye ban buga da shi ba a ƙasan nan? In dai a local level ne, na buga da gwamna, sai da ne shari'a da gwamnatin jihar Kaduna a kotu, duk kun shaida, sai da suka kama ni suka tsare ni. Sai wani talakan da in na dake ka sai dai kai Allah ya isa. Na buga da sarkin garin nan, na buga da hakimi, na buga da shugaban ƙaramar hukuma, walantana almajiri kansila. Dalla wane ne zai tsere man gaba? Kuma da na buga ban ci mutuncin kowa ba, gaskiya na ta ƙwace ni. Yau da a ce waɗannan abubuwan muna zuwa muna ansan ƙamiya-miya a hannunsu, za mu iya faɗin gaskiya ne? Kuma ni sakarai ne, waya ce wai ya kamata wai a fara magana tun wata 3 da ya gabata na siyasa. Ni sha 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 ne, zan fara harbi, zan je yaƙi Kaduna tun daga nan. Haka yake yi, ba ganin sojojin su ma jan jiki suke yi, sai an zo dab close range, sai a yi me? Sai a fara firing ɗin. Haka yake yi. Ni sha an ga maka ne ɗan bindiga daɗi ne, ko ko ni apprentice ne, mai tsumman mare tsumman, mai tsumman mare tsumman. Kun gano wannan da kyau ku? Na zan iya wannan shiririta sai na tabbatar saura kwana 3 na ga menene ƙasan, don ƙasan wani ciki take da shi, ba wanda ya san wanda za ta haifi. To muna nan muna ganin yaya. Kun gano wannan da kyau ko? Su masu zagi na suke mucin mutunci na, suke kaza, suke kaza. Lokacin da Hunkuyi zai zo man gaisuwar rasuwar mahaifina, da ga kuma Hunkuyi ne ya tambaye da Allah yana son gidan su mai shago, sai aka ce wai a Zariya ba a san ba. Ya ce mai shagon a garin nan fa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To za ku daɗe kuna ɓata ma kanku lokaci. Duk wanda ka zaɓa ni kai ma, sai dai kakkai zaɓen. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wallahi malam, ku kwantar da hankalinku. Ana rubuto man takardu, ana man text, ana waye. Shi za ka wani yanke bari a zo a yi muku wannan bayanan kawai. Hassada ne kawai na yau da kullum da aka saba yi, da aka saba ɓatanci da cin mutunci. Muna ƙoƙari mu mu ci gaba cikin abubuwan da muke yi, ana ƙoƙarin sai a mai da mu baya. Al'amarin siyasa na yau al'amari ne wanda ya kamata mutanenmu su natsu su yi abin da ya kamata, ko mai ta shiririta. Eh? So kake duk in na zo karatu kawai tsayanta waɗannan abubuwan, shi ya zaunar da ni. In zan yi majalisin siyasa, an gaya muku ina yin majalisin siyasa a cikin karatu ne? Ba nan nake miƙewa da asuba a muku maganin siyasa ba, ana yi ko ba a yi? A wasu na sa lasifika ne hayaniya, Local champion ne ke wannan don a ji shi a mai tafi. Ni an riga an gama man tafi tin tin tintini tun lokacin ina matashi. Yanzu na manyanta ina aikin yara. Kun gano wannan da kyau ko? Yau na fara zama karantarwa sama da shekara 20 ina wannan abun fa. To ko tsalle ne na shekara 20 ina yi, ai ko daga kwance na yi. Allah ya sa mu dace. Na yi maku wannan tambihi ne da hankalinku ya kwanta, amma ba dan ni ba. Ni na riga na saba da irin wannan hayaniyan, na riga na saba da ita ba ni. Ni na ji ma an yi shiru ba a yi tambaya nike wai lafiya ko? Ya kamata masu wauta su bayyana iyakan gejin wautansu don aji. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Wai abin da mutane suke so, wai na nake samun kuɗi? A gidan ubanka nake samu. Kamar ni sai na zo na gaya maka abin da nake yi. Tun ina ƙarami ba sana'an da ban yi don in samu kuɗi ba, har na girma mai shago ake ce man, ka taɓa jin talaka da shago? In ban da kai sakare ne. Kun fahimci wannan? Kuma a baya sanda ban zama haka ba, hannu arzikin da na mallaki shago nawa, sai yanzu ne da hankali na da fahimta na da exposure da nake da ita a irin wannan yanayin ne za a ce ban san yadda zan nemi yadda zan rayu ba. Ku kwantar da hankalinku. Duk wata ɗaukaka ku sani Allah ne. Kai ma ka tsare alaƙanka da mahalicinka, wallahi zai maka. Ka kiyaye haƙƙin jama'a, wallahi Allah zai maka. Kun gano wannan da kyau ku? Inda za ka san ni ban ma riƙe wannan abin a raina ba, bai dame ni ba. Duk su je, in dai ni suka yi ma don su ɓata, na yafe masu. In kuma addinin Allah suka nemi su ɓata, ga su ga Allah nan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ni ba zan yi shari'a da wani musulmi a gaban Allah ranar kiyama ba. Ba zan yi shari'a da shi ba. Ba shegin da zai ɓata man lokaci. A je wai ana magana wai zo wa ne ma kaza. A wannan kawai duba an kasan Allah ne kawai, Allah ɗiba abinka. In na mai shago ne na yafe, ni ma Allah ka yafe min. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. In Allah ya da yadda ko ganna a gaban nan ko haka a lahira ma za ku ganna a gaba zan shige aljanna. Haka za ka haƙura kana baƙin ciki bayan da ka iya. Kowa gyara alaƙar shi da mahalicin shi. Kowa in ka san kana abin da ba daidai ba, ka je ka tuba. Akan me malam ku zo kuna zagin bayan Allah wanda ba su ci ba, ba su gani ba? Ni in zan ci haƙƙin mutane, zan ci haƙƙin Maguma ne? Sai dai in cinye haƙƙin jihar Kaduna. Me zan yi da haƙƙin Magumi? Layi nawa ne? Duka ba layi bakwai ba ne? Kun gano wannan da kyau ku? Wai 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 ana sai da haƙƙin Magumi a ji ai kaza. Ai me ni? Sha sha sha. Ni ne zan gaya maka source of income ɗina, gwamnati te man te sabotaging ɗin shi? Ni mahaukaci na gaya maka? Duk abin da ka san ina yi ina surviving, wallahi malam ba da shi na dogara ba. Dan ka daƙile wannan zan ci gaba, in ka daƙile wannan zan ci gaba, in ka daƙile wannan zan ci gaba. Kuma abin da ke damunsu, wai mutum ne ya waye gari, kai ya za a yi ka ga mutumin da ya fi shekara 40 a duniya, kar ga haɗa kanka da shi. Kun gano wannan? Ko tunani mai kyau ban fika ba, ba ganin mutanen da nake suke zage da ni. Ni fa ɗalibin Albani ne ba, shekara 22 ne a gaban Malam Albani. Irin wannan ƙwararren malamin mai hazaƙa, mai hangen nesa, a ce ban koyi komi a gaban shi ba. Na san me nake yi. Kuma so ake a tunzura ni in ce ba na siyasa. Ƙarya kake, ina siyasa dumu-dumu, kuma ba zan daina siyasa ba. Me jam'iyyanka ban sani ba. La tabus an salasin wa sinnin wa malin in sa'alta wa mazhabi. Ya ce kakka bayyana abu uku, wa sinnin shekarunka. Shi sa ban faɗi adadin shekarun ba, na ce na fi 40. Ka je kai ta kiyasi. Wa malin, kuɗi, in gaya maka kuɗi na da inda nake ajiye su da inda nake samu? Ya ce kar ka yi. In sa'alta wa mazhabi, in sun ritsa ka me jam'iyyanka, ka ce ta Annabi. Ka ƙyale su, kakka faɗi. Ina ba ta mun gano wannan da kyau. Kai wawa ne.
Ka sani in ka faɗi kaza, ƙila buhun kuɗi na a bayan jib, su ji ba nasu ba ne su ƙara gaba da shi. Ka ce wanda kake yin labai, ya ce to shikenan, dama saƙo ne. To kaga sai ka wuce da shi. Wannan shine banza girman mahaukaci, ƙaramin mai wayau ya fi shi. Gano wannan? Yau shekara nawa da muka yi siyasa na saman ma da'awanmu da me? Da mota fa, wajen shekara 10. Kuma ce har yau ina irin wannan local siyasan? Ni da nake son sai jirgin sama. Gano wannan da kyau? Ni da nake son sai jirgin sama. Alwada'ul ilmi, in ta daga daga sai a koma cikin karatu. Kuma ka san ko kamfen ɗin siyasa zan yi, ina ganin kamar ina da ɗan nasibi ko? Koko? Ina ganin kamar zan iya bayanin da zan tara samun jama'a ai. Haka mutum na magana yana haddaji, yana haɗa bara da bana, yana tufka da warwara. A wannan ba mutum ba ne. Mun gane wannan da kyau ko? Allah ya tsare mana imaninmu. Yasa duk wani ɗan takara da ma bai zo ya gaishe ni ba, to yana da matsala. Ana fatan mun gane wannan magana da yake hana mutane bacci. To ba ni na ruwa na, ni akwai wanda ma ya zo jiya da daddare na yi bacci, ya ce yana son zai gani, cewa Allah ya je sai yau zai dawo. Sai yau. Kaga wani irin iko Allah. Su ko wani aika masa ake, dan Allah ku zo ku gan mu. Dan in ni ne su ba zan zo ba. Duk wanda ya ce don ubanka sai ka zaɓe ni, ko kana so ko ba ka so. Ba ina jam'iyya mai farin jini? Ban zuwa. Su suka ga dama ma suke bin mutane wallahi. Su suka ga dama. Ina jam'iyyar Buhari, akwai shegen da zan je roƙi arziki a wajen shi ne bayan na roƙa wajen Buhari? Na rantse da Allah ba zan zo ba. Ni dai, dan Allah ku tsaye da ni takara na gwamna ko sanata ko na House of Reps ko State Assembly ko gwamna a jam'iyyar Buhari, ba wanda zan roƙi arziki. Ba na riga na roƙa kuma Allah ya karɓa. Bacci na zan yi kuma dole ku jefa min ƙuri'a, ko kuna so ko ba ku so, kuma in ci kuma abin da na ga dama shi zan yi. Kun gano wannan da kyau ko? Ko mutane ku taɓatanci ga bayan Allah wanda ba su ci ba, ba su sha ba, ba su taka ba, ba su ɓaras ba. Ta ya sa mu dace. Kusa zai abin da ke damunku shine talauci ke damunku. Da ake zuwa ke gaya muku an kai ma wani miliyan kaza. Ƙananan ustazai aka ce dubu goma goma, dubu biyar biyar. Haka mu kuma manyan ustazai aka ce miliyan 30, miliyan 60. Da Allah duk wanda ya ƙara kira ma miliyan 30 ko 60, Allah ya isa tsakanin ni da shi. Ka riƙa cewa biliyan 60, biliyan 100, ka riƙa kiran bilba labil mim. In za ka roƙan man, ka roƙan man da babban masaki. Kana roƙan man ƙaramin masaki. To yanzu miliyan 30, me na sama ya ci, me na ya jefo mana, me na sama ya ci ya jefo mana ƙasa. Da Allah, me na ci, me na san muku? Miliyan 30? Eh, mene mu Jamilin na'am aure a ciki nawa na kashe? Eh, da ɗan gidan da za a samu da 'yar motar hawa. Kuma shi kaɗai ne. Eh. Da ne matsin ba ku da tsoron Allah. Sanda fa ake ci an ban naira miliyan 30, nan na zo na ce mu haɓɓasa mu tara kuɗi, me ma za mu yi? Mu sai amɗin mu ya ƙone. A lokacin ba muke har yanzu ba mu gama cika kuɗin ba, kuma muna da miliyan 30. Kai, wannan shine tufka da warwara kenan. Tufka da warwara kenan. Dan Allah ba nan muka zo muka dinga sa mutane haraji ba, muna neman naira 120,000 ba ta haɗu ba ma. Amma kuma ina da 30 million. Allah ya sa mu dace. Yar wannan rigan ne aka sa ita ke ba su tsoro. Abin da ke faruwa, taka tafi wannan tsada, amma matsala kai kana sa naka baka addu'a ne. Shi yasa sai a ga kamar ka shafo kashi a jiki. Ni kuma sai sa alawaya in yi addu'a, sai a ga kamar daga Maka na zo da ita. Ka riƙa yin addu'an sawa da cirewa, kuma ka riƙa wanka akai akai, kana buroshi.
Abin da ke damun ku kenan, ko ka yi wankan kasa cin da ka daɗe baka yi ba, sai a ji kana tsami, shi ke damun ku. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce alwadu ilimi, yanayi na ilimi da Ibn Taimiyya ya taso a ciki a zamanin shi. Nahada fi awsati hadal qarn, mala yake cewa a tsakiyan wannan ƙarni an samu bijiman malamai sun yunƙuro, a immatun kibarun, manya-manyan limamai hamshaƙai waɗanda duniyan ilimi take ba da labari ta ɗaga kai ta gansu, ka Allamatu Taqiyuddin Abi Amr ibn Salah, kamar Ibn Salah, kai babban shehi kenan. Za mu zo za mu karanta ku ji irin ɓatancin da suka riƙa ma Ibn Salah, yana kau da kai da irin darajar da Allah ya mashi. Sai ka karanta littafin Manufata ta Malam Abubakar Mahamudu Gumi tukuna, nan za ka gane irin abubuwan da ake. Ba na yi maku alkawarin za mu karanta littafin ba? Za a zo a sa shi na Hausa ne, Hausan za mu riga karantawa muna tafsirin Hausa. Wani irin ikon Allah kenan. Ba je na ba da labari a zuwa karanta ya tafsirin Bible ba? To ni zan zo zan yi tafsirin Manufata ta Malam Abubakar Mahamudu Gumi da izinin Allah. Ka ji irin gwagwarmayin da Abubakar Gumi ya sha. In da mutane wawaye ne, annabawan Allah an ba da labarin an kashe da yawa, masoyansu ne da soye so suka kashe su. An kashe Sayyidina Umar, an kashe Sayyidina Usman, an kashe Sayyidina Ali, an kashe Husaini. Dan Allah tsaban soyayya ne masoyansu suka je suka kashe su? Ibn Taymiyyah nan a gidan yari ya ƙare rayuwan shi. Ahmad dan Hambali, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, kama shi aka yi aka sa shi a gidan yari adadin watanni masu yawa, da duka da cin mutunci da horo mai tsanani. Masoyan shi ne suka yi mashi? An gaya muku malami zai keto irin wannan dagar a ce bai da magabta? Ba Allah ne ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina ba? Babu annabin da Allah madaukin sarki bai sanya mai makiya daga cikin mutanen banza ba. To mu da muka ce muna bin take-taken annabawa, ba shine annabi ya ce al'ulama warasatul anbiya ba? To shine Allah zai fitar da mutanen banzan cikin mu su ma su kima. Ai alama ne wani mutumin banza ne in kaga yana kin wani malamin Allah. Yanzu tsaban masoya ne kawai soyo so kawai gaji a kashe Jafar. Masoya ne da soyo so a kashe Malam Albani. Masoya suka kashe su ko makiya? A'a, ashe cin da suna raye sai sun raye da makiyansu, a yi masa sharri, a yi masa kage. Muna faraye a garin nan fa, matsiyata suka rubuta kage na kazafi ga Shehul Albani a jarida fa, an ƙosa a ɓata shi, an rasa yadda za a yi. To mu ne za mu gagara ce ba za a yi mana ba? Bayan matan manzan Allah kazafi ba, bayan manzan Allah kazafi ba, jarida na Faransa ba ta rubuta ɓatanci yau kan manzan Allah ba. Yau da tafiyan manzan Allah 1400 years, amma ba su daina ba. Sai kai kana raye bainal aqran, kuma Allah ya rufa ma asiri. Ai dole sai ka yi haƙuri. Jiya Aliyu Rashid yana tafiya ya ce ai in Allah ya tada kai cikin jama'anka, ya maka arziki, ya rufa maka asiri, za ka ji cakwarkwarwa. Ne shiru kawai ina ta ji, bai san ni ina tan ina ta ji ba tintin. Mun gano wannan da kyau ku? Wai mutumin da yake fafutuka ya samu ya sai jirgin sama, wai shi ake cewa ya sai mota. Yaji ni ne ke riƙa tashi sama. Allah ya sa mu dace. Wallahi kuma za ku yi arziki, kwantar da hankalinku, wallahi za ku yi. Har masu adawan da mu wallahi sai sun yi. Ai annabi ne ya faɗi mal faqar akhsha alaikum, ba na ji maku tsoron talauci. Wallahi ku kwantar da hankalinku za ku yi. Amma in ba haka ba, aikin da kuke na alheri da Allah zai muku tukwici a duniya, kuna zagin mu sai a riƙa ba mu mai ta gaba. Shine kuna gaba, muna gaba da ayyukan alherinku. Mu ɗibi lada mu shiga aljanna a lahira da su a duniya, ko mu ƙara arziki da irin tukwicin da za a yi muku. Da kun daina, kila da kun cin mana. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Sai a ce malamin nan kullum yana gida. Gaskiya ne, malami na zuwa wani waje ne, ba soro ake ishe shi ba.
Mun gano wannan da kyau ko? Haka na je garin Ƙaura, na je wa'azi, tafsiri da azumi. Kowa ya aiko yanzu a yi muƙabala. 'Yan Izala suka ce muƙabala, 'yan ɗariƙa suka ce muƙabala, 'yan Shi'a suka ce muƙabala. Ina zaune sai 'yan Salafiya su ma suka aiko. Na ce kun yi abun kunya, to ku zo, fa ajmi'u kaidakum. Ku tattaro al'amarin ku waje ɗaya, ku tara kaidin ku, sun ma'atu saffa, ku yi layi. Mun gano wannan da kyau ku? Da wa zan fara? Na kasa gane irin wannan shiririta na mutane. Waɗanda suke maƙiyanmu duka sun kawo farmaki, kuma kun zo? A kan me? Shine a lokacin ne masa kirari, na ce ko kura ta san kada wurin shiga kwana, ta kau ishe mashi hili, ta ce shi ba ta da dama, tana ganin shi ta komo. Kura ta san kada wuri shika kwana. Hausanmu na ran nan. Kura za ta zo ta tadda kada a bakin ruwa a gindin bishiya yana bacci, ga yunwa ya ishe ta, ta rasa yadda za ta yi, yunwa na sakarkaran uwar hanjinta, tana neman abinci, ga nama kwance ga hili yana bacci ko ba idan shi biyu ba, amma tana ganin shi ta komo ta ci shi ba ta da dama. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ne masu wannan na ce kai, ku sai shila, ku sai 'yan kaji, ku sai zuma, ku sai shinkafa, baƙon mai hadisi nan shiga bacci. Gano wannan da kyau ko? Wala bata ba kanku lokaci kuke wallahi, mun riga ku mun ce Allah. Kuma wallahi duk wanda zai harkar nan da ikhlasi ko, sai Allah ya mai abin da baka tsammani. Kuma zai bayyana ai bainana wa bainakum shuhudul janaiz. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. A wannan zamanin an samu babban malami Taqiyuddin Abu Amrin Ibn Salah, wanda an haife shi hijira na da shekara 577, ya rasu hijira na da shekara 644 uku. Wa Sheikhul Islam Izzuddin Ibn Abdussalam. Kai jama'a, an yi malamai a wajen nan fa. Izzuddin dan Abdussalam a wannan zamanin yake, wanda an haife shi hijira na shekara 578, shekara ɗaya tsakanin haihuwan shi dawa Ibn Salah. Ya rasu hijira na shekara 660. Shekaru nawa tsakanin rasuwansu? Shekara 16. Mun gano wannan da kyau ku? 17? A'a, 17, 17. Wal Imam Muhyiddin Nawawi, da babban malami Muhyiddin Nawawi, wanda an haife shi hijira na shekara 631, akwai tazara sosai. Ya rasu hijira na da shekara 676. Mun gano wannan da kyau ko? Tazaran shekarar rasuwansu da a Izzuddin Ibn Abdussalam shine shekara 16. Mun gano wannan? Kaga wancan 17, wannan me 16. Wadda fi awakhir hazal qarn, ƙarshe-ƙarshen wannan ƙarni aka samu wasu malamai bijimai sun bayyana, ulama'un kibar, manya-manyan malamai, mithlu muhaddisul kabir, misalin babban malamin hadisin nan Shekul Islam Taqiyuddin Ibn Daqiqin al-Eid. Kai jama'a, zamanin Ibn Taymiyya fa ya zubar da maza. Kun ga waɗannan malaman ko? Wai da wasu zan kwatanta muku gane. Ba irinsu fa a Afirka duka. Tun da ake Afirka ba taɓa irinsu ba. Ibn Daqiqin al-Eid, wanda an haife shi hijira na shekara 625. Mun gano wannan da kyau ko? 625, ya girma al'imamin Nawawi da shekara 6. An haife shi da shekara 6 kafin Nawawi. Ya rasu hijira da shekara 702. Lokacin shi kuma wa Nawawi ya daɗe a ƙasa. Aƙalla tazaran shekarunsu da al'imamin Nawawi shekara 24.
Mala ya ce wal usuliyil mutakallim, da babban malamin usul, malamin ilmul kalam, Allama Ala'uddin Baji. Kai jama'a, to Ibn Taimiyya fa a cikin waɗannan mutanen ya taso ba, tun yana ƙanƙani waɗannan malaman ne ke yayyafin ilimi. Ba dole Ibn Taimiyya ya sami exposure ba, ba dole ya samu gogewa ba, ba dole Ibn Taimiyya ya zan yana da kan gado ba. Kun gano wannan da kyau ko? An haifi al-Imam al-Baji hijira da shekara 631. Kun gano wannan? Bayan haihuwan Ibn Daqiqin al-Eid da shekara nawa? 6. Kun gano wannan da kyau ko? Sannan ya rasu a shekaran da aka haifi Nawawi kenan. Kaga yadda Allah madaukin sarki ke kallon al'umma da idan rahama. Waɗannan malaman na rayuwa a cikinku, ai alheri ya gama tabbata ai. Ya rasu hijira da shekara 714, bayan rasuwan Ibn Daqiqin al-Idi da shekara nawa? 12 ya rasu. Wa qad kana min mu'asiri Ibn Taymiyya kibarul muhaddisin, waɗanda suka yi zamani da Ibn Taymiyya, mu'asaran shi, waɗannan malaman da suka taso na Ibn Taymiyya na ƙarami, to wanda suka yi zamani da Ibn Taymiyya suka taso kamar ga ce tashi sa'o'i, kibarul muhaddisin, akwai manya-manyan malaman hadisi, wal mu'arrikhin, ɗago manya-manyan malaman tarihi, ka Allamatu Jamaluddin Abul Hajjajil Mizzi. Akwai babban malamin nan Jamaluddin Abul Hajjajil Mizzi, ɗalibi Ibn Taymiyyah ne fa, amma kuma muhaddisi ne, sannan mu'arrikhi. Mun gano wannan da kyau ko? Ba a'a, za ka zo ka ji shi an haife shi hijira da shekara 654. Kun gano wannan? Al'imamul Baji ya girme shi da shekara 23. Bayan haihuwan Baji da shekara 23 aka haife shi. Mizzi ya rasu hijira da shekara 742. Kun gano wannan da kyau ku? A lokacin tazarar rasuwan shi da Baji shine shekara 30, 28 haka. Wal Hafiz Alamuddin al-Burzali. Jama'a, kun sa al-Imam al-Burzali mu'asirin Ibn Taymiyya ne. An haife shi hijira da shekara 665. Kun gano wannan da kyau ko? Kenan al-Imam al-Mizzi ya girme shi da shekara nawa? Shekara ɗaya, shekara 11. Ya rasu hijira shekara 739. Tazaran shekarun shi da al'imamul Mizzi da rasuwa shekara nawa? Shekara ya uku, 42, wannan kuma 39, ya shekara 3. Wa Allamatu Shamsuddin Zahabi, wane mutum, in ana dara fidda uwa ake, Alhafizul Islam Al-Sheikh Shamsuddin Zahabi Al-Mu'arrikhul Kabir, shi ya rubuta littafin Siyar A'lamin Nubala, tarihin bijiman malamai. Mun gano wannan? Kaga littafin ana son yanzu a zo a zail na Siyar A'lamin Nubala saboda babu tarihin shi a ciki, kuma shi ƙarami ne Zahabi. An haifai hijira shekara 673. Al'imam al-Burzali ya girme shi da shekara nawa? Ya takwas. Burzali ya haife shi 665 fa, shi wannan da 73, shekara 8 haka. Ya rasu hijira shekara 748. Mai tazaran shekarunsu da Zahabi na rasuwa? Shekara 9. Malaman nan sun ga alheri kuma sun ga tashin hankali. Ba daɗewa sai babban malamin da ake takama da shi ya yi mai tsayin tazaran shekarun rasuwan Malam Albani da Malam Jafar shekara nawa? Shekara 7. An maimaita mana bala'in da muka sha a shekara 7.
Alladhina kanu ya'udduna al-arkan al-arba'a, waɗannan su ake irgawa a matsayin rukunnan addini da ilimi a wannan zamani guda huɗu. Lil hadisi war riwaya, wajen hadisi da ruwaya, fi asrihim, a zamaninsu. Jama'a, wancan lokacin ba abin da mutum zai zo ya tinƙaho da shi shine hadisi da ruwaya. A wancan lokacin dan ka zo kana takama da wai ka iya tafsiri ko ka iya kaza, ko kallon ka ana yi ne? Mun gano wannan? Ba fa fara barazana da irin wannan shiriritan ba sai a irin wannan zamanin da kin Allah ya yawa. Walladhina ya'tamidu ala kutubihim, waɗanda da su littattafansu ake dogaro. Almutaakhirun, malaman da suka zo a baya, min ulama, daga cikin hamshakan malamai, to da littattafan waɗannan malamai wanda suke zamani da Ibn Taimiyya, da su malaman suke takama, suke tunƙaho. Kama na baga fi asrihi asatizatul fan, kamar yadda a zamanin Ibn Taimiyya aka samu manya-manyan farfesoshi na kowane fanni sun taso, albari'una, wanda suka kware suka goge, wa ulama zawul kifa'at, malamai wanda sun cancanta, ilmiya, a ɓangaren ilimi, kawiya, ilimi na gaske. Duk inda kai karo da su za ka san kai karo da kurman dutse. Kano marja'un khuluq, mala yake cewa kano marja'ul khalq, sun zama su ne marja'in al'umman zamanin su kaf. Wa tsara siyatihim ilimi, aka waye gari darajojinsu na ilimi ya sama, fil afaq, a sasannin duniya tun a zamaninsu. Kalqadil qada, kamar shugaban alƙalai Kamaluddin bin Zamlakani, kamar babban malami Kamaluddin Alzamlakani. Yanzu ka samu ƙananan almajirai, in ka ce Zamlakani, ya ce zai ce waye shi? Ba san shi ba. Nan muke yi su shadi da manyan malamai, sai a ce ba san su ba. To dama ya za a yi ka san su? Harkanka ne. Kun gano wannan da kyau ko? An haifai hijira shekara 667, ya rasu hijira shekara 727. Walƙadil qada, da shugaban alƙalai Jamaluddin Kazwini, wanda an haife hijira shekara 739 miladiya, hijiriyan ma haka take. Walƙadil qada, da shugaban alƙalai Taqiyuddin Sibiki. Kai, ai malam, ana faɗin waɗannan malaman a gaban malaman da suka san malamai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ji za su yi hankalin na kwantawa, suna samun wani irin natsuwa, hankalinsu ya koma cikin jikinsu, kamar goro ya samu mata. Sosai kuwa, ba za ga bai gajiya bai ta yawo, bai ta gaisawa da jama'a baki har kunni. Shine sai ya je makara a ce a'a, gajiyar ne ya taru da rana, bai gane ya gaji. Ba ka ango yake yi ba, yana kwanta sai gajiyan ya taso. A zo sallah asuba, abokan shi na dubawa bai zo ba, gajiya ya kai. Allah ya sa mu dace. Mala, haka ne ko ba haka ba ne? Ku ne sababbin shiga. Hijira shekara 683 aka haifai, ya rasu hijira shekara 756. Wa Allama Ibn Hayyan Annahawi. Mun gano wannan da kyau ko? Jama'a, kuna jin Ibn Hayyan? Eh, Abi Hayyan Annahawi, an haife hijira shekara 654, ya rasu hijira shekara 745. Waɗannan malaman fa jigajigai ne. Kun ji yadda malam ya faɗa, a cikinsu Ibn Taimiyya ya fito. Da yawan sai da suke karatu ma a wajen shi. Shi yasa aka rasa yadda za a yi da Ibn Taimiyya. An yi yawo, an ɓata shi, an ci mutuncin shi, an mai sharri, an mai ƙage. Duk za mu zo mu karanta a nan. Ba rashin kunya da tsiwon da ba a sa marasa kunya sun ma Ibn Taimiyya ba, ba abin da ba a yi mai ba. Ƙarshe aka kama shi, aka kulle shi a gidan yari. Kankace kwabo ya mai da 'yan gidan yari malamai. To shine aka haƙa rijiya a gidan yarin, aka zira shi a ciki, ya rasu. Mun gano wannan da kyau ku? Don me za ka yi mana? Ba zagin ba za ka yi ba, mu tashi nan mu je mu ci farfesu. Mun gano wannan da kyau ku? To menene?
Ka sa a kama ma a matsayin me? Ba kumbiya kumbiyan da ba a yi a kama na ɗaure ni a kashe ni ba tun kafin kai haka. Ba abin da ba a yi ba, ba wanda ban je na zauna gaban shi ba. Kwamishinan 'yan sanda ne, daraktan SSS ne, wane ne wane ne, duk wani department da ake kulla sharri, CIB ne, CID ne, CY, GY, duk bayan da ba an kai ni ba wai don wannan wa'azi ya rauni. Kun gano wannan da kyau ko? Sai yanzu ne surutun jahilai a gari zai daga mu hankali. Ba inda ba a ji an man makirci ba, babu shi, wallahi al'azim babu. A kama na tsare ni ko ban san iyaka ba, wani in faɗa wani kuma in yi shiru. An tsara Annabi Yusuf ko ba tsare shi ba? An tsara Malam Albani ko ba tsare shi ba? To sunnan ne za mu yi ta biyan Allah yadda. Kuna nan za mu bar ku a duniya ku yi taba gamniya, mu kuma Allah da muna can muna hutawa. Mai yawa akwai rabon wasu 'yan dako ne da 'yan taɓargazan da muka yi za su lodi. Allah ya sa mu dace. Laqad kana fi intishar ilmi fi taqaddumin mataradin. Mala ya ce a dangane da yaduwan ilimi, intishar ilm a wancan lokaci al'amari ne wanda yake gaba-gaba. Faqad wujidat fi Misr, a wancan lokaci a ƙasar Misra wa Sham, da ƙasar Sham an samu madaris, makarantu kabira, manya-manyan makarantu ake gigginawa. Shine irin wannan abubuwan da Shehu Albani ya zo da shi. Kamata ya kowane malami ya je ya sai fili da kuɗin shi, ya gina makaranta, ya sadaukar ma al'umma da kuɗin shi. Abin da ya kamata ya yi kenan. Shine sai a ce kana ma addini hidima. Kun gano wannan da kyau ku? Amma ana cuɗan guna da manta a ce ana ma addini hidima, ya ke haka? Dama ai man na gunan ne. Ana ko ba yi? Shi Shehul Albani da kuɗin shi ne haka ya ce mana mu yi, ko mu 'ya'ya ne za mu yi. Sun gina makarantu manya, sai ya ce wa durul hadis da darul hadis, darul hadis da yawa ake ginawa. Darul hadis ba ɗaya ba ce. Kun gano wannan da kyau ko? Shi ma kanshi mai gidan, je ka saurari kasa ɗin munafinci dodo. Ya ce inda ake da awon salafiya a Zaria, ya ce da darul hadisin nawa sai darul hadis na ɗan uwa mai shago da kuma markazin salafiya na Malam Musa Sahabi, nan ne kaɗai ake yi. Tsintsin ga ya can mu ne fuka-fukan. Kun gano wannan da kyau ku? Bayan da ka iya wa hasu duhu sai mu ce mut. Ko wannan kasa ɗin ba ka san mai shago za ka goge ne? In ka goge, ka goge namu ne da wanda aka ji a duk duniya. Kawai dan dai ba ka san shi, ba ka ƙaunan shi, to Allah na san shi kuma Allah na ƙaunan shi. Ina ba ta mun gano wannan da kyau. Ya sa mawaƙi ya ce, Sardauna ina son ka, amma maƙiyanka sun yawa. Ina tausayinka, abokan gabanka sun yawa. Kun gano wannan da kyau ko? Bayan da aka iya haka, Sarkin Zazzau ya ce mu Mala Albani, ya ce Allah ya ƙaro yawan maƙiya, amma Allah ya sa ka fi ƙarfin maƙiya. Muka ce ba mu gane bai ce to ai maƙiya ne ke kai labari, masoyi bai ce kai labari ba, maƙiya fi kai labari. Akwai ɗalibi a nan wanda a garinsu zai zo poli, wa ka zaune da shi aka mai huɗu ba, kar ka sake ka je masallacin wani mai shago yana nan zai batar da kai in ka je ka zauna kaza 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 kaza. Ikon Allah, shi kuma lokacin da ya tashi zuwa sai ya zo da magariba. Yana zuwa ji kiran sallah, ya dan aje kayan sai ya leko masallaci ya sallah. Mutumin kirki ne a garinsu, yana bin addini, ba dan iska ba ne. Yana zuwa sai ya ji an zauna za ya karu, sai tsaya ya ji. Ki ji karatu ya mai lafiya lau, da asuba ya ji lafiya lau. To sai ya manta da wancan huduban da aka yi mai, sai bayan sati 3 sai ya tuno, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai tambaye dan ɗakin, sai ce da Allah ina ne masallaci mai shagon nan? Shi a inda muke zuwa karatun nan ne. Ya ce amma su hana ko ba ƙananan tsinannin Allah ba ne, nema suke su raba ni da alheri. Shi ne sai zo ya gaya mana, ce to kar ka zuwa kullum, ka ji ko? Kana kallon waɗannan bayan Allah, duk wanda zai iya ba da awa ɗaya ya zauna tsakanin magariba da sha ya je karatu, ba ƙaramin mutumin kirki ba ne. Wallahi mutumin banza da ba alheri a ran shi, wallahi bai iyawa.
Wallah ba zai iya ba. Ƙoƙari ma yake yi ma abin kafan ungulu. Shi kuma sai Allah maɗaukin sarki ya tama rayuwar shi kafan zabo. Mun gane wannan da kyau. Mutum ya kama nan ya ƙwace, ya kama ce ya ƙwace. Kafan zabo Allah yake maka. In kana son ka samu nasara, ka daina cin naman sa, ka daina cin kifi, ka koma kana cin naman makwarwa, shine za ka fita daga halin da kake ciki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.